Bulbuli na ilimin irin wani hadisin, kai da kanka za ka gane eh, abin da aka wadi ashe gaskiya ne. Musamman idan ka diba a jarhu wa ta'dil, littattafai wanda suke suka da kuma wato addalawa, shine ma'ana al-jarhu wa ta'dil. Littafin da zai nuna ma an yi suka akan wannan malamin, ba a amsa hadisin shi, kuma ga wannan kuma an addala shi, an ce wannan kuma ana amsar hadisin shi. Muna da aiki a gaba kafin irin ya yi tsawo mu shiga irin waɗannan littattafan. Kaga ai aikin ba ƙarami ba ne. Watakila wani lokacin Allah ya muwafika a shiga, watakila kuma a tsaya dai a bisa hakakin a yi ga karanta gundarin ana tafiya. In kuma Allah ya yi muwafika, to sai ga wani lokacin an shiga. Allah ba mu dacewa. Wato idan ka yi nazari dangane da su malamai na hadisi, kaga kirkinka na rayuwar duniya batta sa amsa hadisin ka ba. Zai zama to kai a duniya mutum ne mutumin kirki, kana da amura da mutane mai kyau, amma wani ɗan dalili kyas sai ka ji an ce a wani ba a amsa hadisin shi. Ba wai kai karan kanka ba kake da matsala, amma sai ya kasance ko akwai wata matsala ta ƙwaƙwalwa, ba za ka iya ba kawo maganar manzo Allah cikakka yadda take, ko kuma za ka iya ka kawo maganar, amma watakila mutanen ba za ka iya bijero su daga wane zuwa wane zuwa wane har zuwa manzo Allah. To wannan kansa a malaman hadisi ba musu maganar ka, sai ya ce a'a, dan gudu kar ka je wata shubha. Hanya ce wallahi mai wahala. Wato misali guda ɗaya da za mu buga don fahimta, akwai Hafsu bin Suleiman. Hafsu bin Suleiman shi ne mai kira al-Hafsu ba. Hafsu bin Suleiman shi ne mai kira al-Hafsu, mahirun fil Qur'an. Shi a wajen Qur'ani mahir ne. Shi ne ma Ibn Hajar Asqalani, malaman hadisi kenan, sai Ibn Hajar su ne masu assasawa, su ne masu ra'afawa, su sun taka wannan tudu. Mai Fathul Bari, sharhin Sahih Bukhari, Ibn Hajar yana da tattafai masu yawa, kowane ɓangare, ɓangaren fiqh, ɓangaren hadisi, ɓangaren Qur'ani, ɓangaren wato rijal na hadisi, duka ya wallafa littattafai. To Ibn Hajar ya ce ya shiddu an yaji da aliman bil Qur'an ka Hafs bin Sulaiman. Yace zai wuya a duniya ka samu wani malami ƙwararre fitacce a bisa me, a bisa ɓangaren wato Qur'ani kamar Hafsu mai kira al-Hafsu. Ibn Hajar ya ce wato Hafs ibn Suleiman idan ya tsaya a wuri guda ba tare da ya kifta ba, sai ya kama adadin hurufi na Qur'ani, adadin harfa na Qur'ani, ba tilawa ba. Kasan wanda ya kawo harafin Qur'ani ka mai magana tilawa ba? Harafin Qur'ani ya ce in ya tsaya a guri ba tare da iya kiftawa ba, ba tare da iya numfasa ba, misali sai ya ce ma ba a cikin Qur'ani miliyan kaza ce, sin a cikin Qur'ani miliyan kaza ce, mi'ara a cikin Qur'ani dubu kaza ce, alif a cikin Qur'ani dubu kaza ne, lam a cikin Qur'ani dubu kaza ne, haƙuri a cikin Alqur'ani dubu kaza ne, ra a cikin Qur'ani dubu kaza ce, ha karama a cikin Qur'ani dubu kaza ne, nu'ara a cikin Qur'ani dubu kaza ne, ya a cikin Qur'ani dubu kaza ne. Yawan adadin harfa na Qur'ani. Haka ne dai kuma ɓangaren shakal wasali, zai ce ma a cikin Qur'ani ba wasali kaza take da akwai a sama, wasali kaza take da akwai a ƙasa, rufa kaza take da akwai, ɗauri kaza yake da akwai a cikin Qur'ani, kuma ba tare da ya lumfasa ba, yanda ka san kwamfuta.
In ya kama kawai kaza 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 kaza. Haka dai idan ya koma ɓangaren rufa a cikin Alƙur'ani, ko nawa ce sai ya gaya ma, wasali sama a cikin Alƙur'ani, faɗuwa a cikin Alƙur'ani, dukkan kowanne a cikin Ƙur'ani zai iya gaya ma adadin. Shi wannan bawan Allah, Allah ya bashi wannan matsayin, Allah ya sa mai wannan basirai. To amma a ɓangaren hadisi, Ibn Hajar sai ya ce a mataruku fil hadis, ya ce ɓangaren ruwaya kara shi ruwaya shi, ya ce ba shi da wato ilimi na ruwaya. Amma ɓangaren Ƙur'ani ce wannan ko shakka babu ya kai ta da mun tsira. Kaga wajen fagen da ya iya sai ya bi shi, saboda su mutane ne babu hasada ai. Duk abin da ka iya za su ce ka iya, Allah ya huda musu kyashi daga zuciyar shi, babu kyashi a zuciyarsu. Ba kamar mu ba ne yanzu, za ka san mutum ya sa ba zai ka ce kai bi sani ba, ba haka ki ba? Ka tabbata mutum ya san abu, amma sai ka ce mutane kai kuma shi da shi na sani ƙarya ce, ka maka mani, ba haka ba ne? To mu yanzu hasada ce ta mana yawa da kyashin juna, ba a iya yaba mutumin da ya san abu. To amma su waɗancan da ake malamai ne na adala, malamai ne na adalci, babu wani ɗaya biyu, kowane abu za su wallafa shi yadda yake. Da ya zo ɓangaren inda ya iya ya kawo irin abin da ya iya, amma da ya kuma ɓangaren da biya bai ce karku amshi hadisi shi, ya ce ba malamin hadisi ba ne. Haka ya ce Hafsu bin Suleiman mataruku bil hadis. To kuma abin da zai baka mamaki, akwai wato Abban ibn Tagalib al-Kufi shi'iyyun jaddud. Shi wannan Abban ibn Tagalib al-Kufi shi ɗan shi'a ne, bakin ɗan shi'a ma. Haka ya kawo cikin tarjamai ta shi'iyyun jad, ya ce ɗan shi'a ne, bakin ɗan shi'a. Amma Imamu Zahabi, ka sai idan ana maganar hadisi, maganar mazajen hadisi, to maganar batta cika sai an kasa Imamu Zahabi. Malamai sun ce kwakwalwar wato ƙwarewa sai Imamu Zahabi suna cikin sahun gaba. Akwai malaman ba suka ce su uku ne fitattu wajen wannan ɓangaren shi Imamu Zahabi. To Imamu Zahabi da ya zo akan tarjama ta Abban Ibnu Tagliba al-Kufi sai ce wato saduqul lahaja, ya ce mutum ne mai daɗin baki, mutum ne mai iya magana, ya san abin da yake faɗi. Shi ne ma'ana saduqul lahaja, mutum ne wanda ya san abin da yake faɗi. Me yasa ka zamna? Tab goge wani mana. Kala ya ce fala nasluquhu wa alaihi bid'atuhu. Sai ta to wacce bid'a ta yi ta shi'a ya ce ya kayan shi. To amma mu wajen ɓangaren gaskiya ya ce muna da tun da dai mun bincika, in dai zai kawo hadisi manzo Allah, in ɓangaren hadisi ne babu matsala, bayya manzo Allah ƙarya. Amma ya ce wajen bid'a shi ya je can yayi bid'a shi, haka ya ce fala nasduquhu alaihi bid'atu. Yace amma wajen gaskiyar duk abin da muka bincika wajen hadisi na manzo Allah, idan muka bi hanya turyan turyan muka babu wani matsala, za mu karɓi hadisin shi. Amma wajen bid'a shi ce ya kayan shi.